Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fitar rana kashi na 49. Inno na ce ma dai mai gayyar mutane birni da ƙauye. Don wasu ma a sashenta suka tare tun ana saura sati ɗaya hidima ana ta shirye-shirye. Abu kamar wasa, sai 'yan uwan Profesa mata suka cika gida. Shirye-shirye wuce tunanin Profesa. Abu ya dawo wani babban hidima, don kuwa ba ƙaramin naira Profesa take narka wajen tsare-tsaren hidimomin da za a yi ba. Biki kala uku za su gabatar, wanda ba za a soma yin sa ba sai ana saura kwana 3 da zuwan ango Najeriya. Don haka ma aka buga invitation card tun wuri, aka babba waɗanda ake sassa halarci wajen taron, wanda mafi akasari mata ne. Mazajen da aka gayyata ba su fa a ƙirga ba, yawanci ma abokan mahaifinsa ne da wanda ake mutunci da su sosai. Ranar farko ta bidirin biki da wankan amarya aka fara, inda aka yi ado da kalar ja da golden, har ma da decoration ɗin da aka yi a wani sashi na gidan. Anta Anisa kuwa ta gayyato mawaƙa daga Sudan, aka yi 'yan raye-raye na al'ada, aka kuma yi wa amarya wankan madara da dilka. Bayan an gama wankan har 12 na dare aka kai ana ta tsima ta da kayan ƙamshi. Dan ba a je ko ina ba jikin wasu mai fara fitar da wani irin rikitaccen ƙamshin turarurruka tun daga tsakar kanta har tafin ƙafafunta, ƙamshi ne mai daɗi yake fita. Washe gari tun da sassafe aka fara taron yini. A nan kuma an tsantsara amarya lalle ja da baki a hannu da kuma ƙafafunta mai ɗaukar hankali. Haka duk wacce ta zo ita ma sai da aka zana mata a hannu. Tun daga rana ta biyu manyan mata anti suka fara wa wasu nasiha da huɗubar zaman aure da wata 'yar ƙaramar al'adarsu da suke yi kamar buɗar kai. Wadda sai da yamma can aka yi wasu mai kwalliya ta saka leshi golden wanda ya yi daidai da kalar takalminta da post ɗinta. Amma ta kwalliya ta sauƙaƙa kamar yadda dai take so, mai ɗaukar numfashi. Gashi ta sha gwalagwalanta wuya da hannu, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Wani babban mayafi mai shara-shara aka yafa mata, duk inda ta bi ƙamshi ne mai ratsa zuciya ke tashi. ‘Yan ƙalilan daga cikin abokan karatunta ta gayyata, wanda ba su fi mutum uku ba, su suka ɗan tsatsaya mata aka yi program ɗin kamar buɗar kai. Bayan ‘yan uwan miji sun mammana mata kuɗi, suka kawo mata ruwan kwakwa mai sihirtaccen haɗi, suka bata ta shanye, sannan aka buɗe fuskarta a sarari kowa ya kalla. Wannan Anana ma ba a barsa a baya ba, don sosai mutanen da suka rufa mata baya, ta yi manni iya manni ga amarya. Washe gari ranar Juma'a ne ranar da aka saka ranar liyafa. Yau ba ƙaramin kyau wasu ta yi ba. Makeup artist ɗin sun tsantsara mata wata sassauƙar kwalliya, bakinta na wani irin shining da lip gloss. Ta saka wani haɗaɗɗen farin leshi da aka yi mata doguwar riga, kamar dai wedding gown, amma ɗinkinta na mutunci ne kuma ya yi kyau. Mayafinta ɗan mai shara-shara har sharar ƙasa yake. Bayan nan komai na jikinta da aka haɗa silver kala ne. Can da yamma aka wuce wajen wata gawurtacciyar liyafa da za su yi a cikin wani babban hall, inda duk wasu mazajen da Profesa ta gayyato suka hallara. Aka ci aka sha, aka babba da souvenirs ga baƙi. Wasu da yawa sai yanzu suke sanin Tahir ya yi aure yana da mata. Ba ƙaramin kashe kuɗi Profesa ta yi ba domin tsara hidimominta. Don kuwa sosai liyafa ta ƙayatar, kusan kowa a wajen na burin samun irinsa. Kowa na masha Allah tabarakallah. Duk da rufin asiri da suke da shi yanzu, bai hana wasu daga cikin abokan babansa ba da wasu 'yan uwa da abokan arziki tara musu kyaututtukan kuɗi. Babu laifi, Profesa ta ga tsantsan aminci, ta ga kara da karramawa. Barin ma yanzu da kowa ya san ɗanta ya zama wani abu a rayuwarsa. Washe gari Tahir zai duro Najeriya, kowa na musu fatan alkhairi. A fannin Anana kuwa ganin komai da aka yi ya tafi daidai, ya sa 'yan uwa da abokanta na ƙud da ƙud suka ga ya dace su yi wa Profesa wani abu a matsayinsu na dangin amarya. Nan da nan suka haɗa kai, suka je can gidan Inna Harira, aka har haɗa kayayyakin tsaraba. Dan ma dai girma dai ya kama su. Shaf shaf aka yi cincin, dubulan da su alkaki, har da guzurin daƙuwa. Sannan suka haɗa kayan tsarabar uwa da uba, aka siyo ɗan madaidaicin akwatuna guda biyu masu kyau, ɗaya na uwa ɗaya na uba. Suka zuzzuba kayayyakinsu daidai gwargwado da tarkacen kuloli, tire ɗin silba da buta da manyan kofunan silba da kwanukan sha, sai kuma setin Samira. Haka suka haɗa kayan tsarabar su cif cif, wai don su miƙa Wasima a mutunce kada 'yan uwan miji su raina ta. Don bayan liyafar Wasima ta yi salama da kowa, duk baƙinsu ma suka watse. A gidan yanzu Anti Safina, Anti Zuzu da Anti Anisa ne kawai suka rage suna tare da Profesa. A kan washe gari su ma da sassafe za su miƙa Anana kayan lefe da Tahir yau matarsa, da wanda ita ma kanta ta yi. Tsadaddun akwatunan Wasima designers ne guda 14 da tangamemiyar jakar Ghana Must Go, ita ma a cike take da tarkacen kaya. Da sassafe ƙarfe 9:30 Aka haɗu duka a babban falon Ananu. Lokacin har Inna Harira da Umma Shatu, ɗaya aminiyar tasu, da kuma Inna Yangel, wadda take ‘yar uwa ce ga Anana ta wajen uba, su ma sun kawo tsarabarsu da jiya suka haɗa kai suka yi. Mahaifiyar Tahir da ‘yan uwanta sai wasu ƙawayenta guda biyu suka kawo akwatuna maƙare da kayan duniya, masha Allah. Wasu abubuwan ma tsabar kyawunsu da tsadarsu, Anana bata taɓa ganin su ba sai a yanzu. Haka aka sassaka albarka ana ta tabarakalla. Daga bisani kuma suka ɗunguma suka kai wa Profesa duk kayan tsarabar da suka tanada. Da yake ba su yi tsammanin komai daga gare su ba, abin ba ƙaramin daɗi yawa 'yan uwan Profesa Oiza ba. Kowa ya ji daɗi matuƙa da abin da su Anana suka yi. Hakan ba ƙaramin tasiri ya wajen kare mutuncin Wasimi da ɗaga mata daraja wajen dangin mijinta ba. Ƙawayen Profesa tun ana raha har sai da aka taɓa 'yar gulma. Don kuwa duk wanda ya ga yadda aka tafiyar da abubuwan cikin nutsuwa da kamewa, sai ya ji ina ma shine a cikin wannan matsayin. Kafin ƙarfe 2 na rana har kowa ya watse a gidan. Masu tafiya Kogi, jirgi Profesa ta biya musu, bayan himilin tsaraba da kayan biki da suka koma da shi gida. Wasimi na ɗakinta tana kwance tun safe bata motsa ba, saboda ciwon kai da hayaniyar da ta sha cikin kwana biyun nan ba kaɗan ba ce. Juyi take da hankalinta ba a kwance yake ba. Yau wata guda kenan rabanta da su magana da mijinta. Gashi nasihohi da jan hankalin da manyan mata suka yi mata, gaba ɗaya ya sa zuciyarta ta ƙara jin sha'awar rayuwa kusa da mijinta. Tana son ta ɗanɗana zaman aure. Can da yamma bayan ta idar da sallar la'asar, tana zaune akan daddumarta, sai ga Profesa ta shigo da murmushi akan fuskarta. Suna haɗa ido Wasimi ta sauke kanta a ƙasa da sanyin murya ta gaishe ta. Profesa na daga tsaye ta amsa, kana ta ce, "Ki shirya, nan da ƙarfe 4:30 direba zai kai mu airport, jirgin Tahir ya kusa isowa." Bata san komai game da hakan ba, gaban ta yi wani irin faɗuwa. Tsaba yadda ƙirjinta ke bugawa tana jin faɗuwar gaba mai ƙarfi, bata ko iya amsa Profesa ba. Dan ta san da ta buɗe baki ta yi magana yanzu, shirme ne kawai zai fito daga bakin nata, wanda ƙarshe za ta ji kunya. Kanta na kallon ƙasa Profesa ta saki ƙofar ɗakin ta gaba. Tana jin ta tafi ta miƙe a rikice ta daka wani tsallen murna. Cikin tsananin farin ciki take faɗin, "Alhamdulillah, alhamdulillah, yau zan ga yayana, wayyo Allah na." Tana cikin murna hawayen farin ciki suka sauko mata. Jiki a matuƙar sanye ta koma kan gado ta kwanta, ta yi kuka mai isarta. Ƙirjinta na wani irin bugawa da shauƙin da yake neman zautar da ita. Daga yanzu fa kenan, damuwarta da baƙin cikinta da duk wata wahalarta ta ƙare. Yau muradin zuciyarta abin ƙaunarta zai dawo gare ta. Raunatattun idanunta da suka cika da hawayen farin ciki ta limshe. Tunanin yadda idanuwansa za su yi karo da juna take. Da kyar ta iya finciko kanta daga wannan fitinannen yanayin, ta miƙe a guje ta yi hanyar bayi. Allah ya so, dama yanzu nan ta fito daga wanka kafin ta yi sallar la'asar. Da haka wanke fuskarta kawai ta yi da sabulu, ta ɗan kikkimtsa kanta, sannan ta fito ta tsaya a gaban miro tana kallon kayan kwalliyar da ke wajen, ƙirjinta na bugawa. Sai ta ji ma kamar ta ruɗe, ta rasa wace irin fuska ya kamata ya ganta da shi. A ƙarshe dai bata iya yin komai ba saboda karatowar lokaci. Sai ta yi kwalliyarta sama-sama, ta shafa 'yar hoda, ta sa man baki, sannan ta goga tsinken kajal a idonta, wanda ya daɗa fito mata da idanunta dara-dara. Wata haɗaɗɗiyar Turkish abaya plain daidai jikinta ta saka, sannan ta saka hula, kana ta yi rolling ɗin veil ɗin abayar, ta saka asalin heels mai siraran igiya. Da har ta ɗauko damin turarurruka za ta feffesa, sai kuma ta tuna rigimar mutumin nata. Yanzu nan zai iya samun dalilin yi mata faɗa. Sai ya ce tana sa ƙamshi wanda ba maharamanta ba za su ji. Sama-sama ta fesa turarurrukan masu sanyin ƙamshi har kala uku. Iyaka wajajen da suka fi muhimmanci, irin su hammata, gefen wuya da tafin hannu. Bayan ta kammala komai ta ɗau jakarta da wayarta ta fito. Samu ta har Anana ta fito suna jiranta a bakin mota. Tana fitowa suka fara sata kallanta ganin yadda ta yi kyau. Kanta na ƙasa bata ce musu komai ba. Har aka nufa hanyar airport bata daina addu'a a cikin ranta ba, tana kiran sunan Allah a zuciyarta. Saboda har yanzu ba ƙaramin bugawa ƙirjinta ke yi ba. Ƙarfe 4:30 daidai suka iso Kaduna State International Airport da motarsa babban jeep ɗin BMW sabuwa dal da Tahir ya siya mamansa watannin baya kaɗan. Suna sauka suka yi cikin waiting area na arrivals, suka tsatsaya suna ta kalle-kalle tare da fatan ya sauka yanzu. Dan ƙarfe 4:30 dama ya ce mata jirgin nasu zai sauko. A nan ce kawai ke cikin hayyacinta, su kam daga mai duba agogo akai-akai sai mai jin kamar numfashinta zai ɗauke saboda tsabagen bugun zuciya. Gaba ɗaya hankalin Wasimi baya jikinta, zumuɗi da faɗuwar gaba ya gama rikirkita mata yanayi. Bayan kamar minti 10 da ba su gan shi ba, Profesa ta ce da Anana su ɗan zauna a nan, bari ta je ta tambaya ta ji ko jirgin ya ɗan samu delay ɗin sauka ne. Akan wata kujerar silva Anana ta zauna. Profesa na barin wajen Wasimi ta kalli agogon hannunta. Ganin ƙarfe 5 saura ya sa ta aje jakarta da wayarta a kusa da Ananu, tana faɗin, "Inono, Don Allah bari in je can in dawo. Dan bata gama rufe bakinta ba Anana ta riƙo hannunta da fuskar tuhuma. Ke kuma ina ne kika sani a nan ɗin da zaki ce wani zaki can? Yodu sai ku tafi ku bar ni ni kaɗai akan me? Lalan gabar da wuya tana faɗin, "Inno na, dan Allah mana. Zan duba wani abu ne, yanzu nan zan dawo." Bata tsaya jin mai Anana za ta ce mata ba, ta ƙwace hannunta da hanzari ta doshi wajen da ta tsaya tana kuka rana ta ƙarshe da suka rabu, wato ranar da zai tafi karatu. Tafiya take kanta na kallon ƙasa, jin yadda ƙirjinta ke tsananta bugawa. Tana isa daidai wajen ta riƙa jin wani iri kamar ana ƙarawa ƙirjinta bugu. Ta mani da jikin bangon gilas ɗin a hankali, ta kafa shanyayyin idanuwanta a hankali tana leƙa ta ciki ko za ta gan shi. Sai ta dinga jin wani irin sanyi a jikinta kamar ana fifita ta. Gaba ɗaya hankalinta na gun, ganin babu kowa a wajen sai ma'aikatan jirgi da ke ta clearing ɗin kayayyakin da suka sako mintuna kaɗan da suka wuce. Ta can ƙofar da ke bayanta Tahir ya fito yana tafiyarsa a nutse, baya rabo shi da wani mutum da tuntuni shi ya tsare shi suke tattaunawa. Ɗago idanunsa na farko da zai sai da ƙirjinsa ya mugun bugawa. Ganin yadda ta tsaya a wajen, sai ya tuno masa da ranar rabuwarsu da ba zai taɓa mantawa ba, yadda ya ji tsananin rauni da karayar zuciya akan kukan da ta dinga yi a wancan lokacin. Daga yanayin tsayawarta ya gane ta. Tawowa yake yana mata kallon ƙurilla, zuciyarsa ta gama rikicewa da ganin yadda matarsa ta girma, ta kuma haɗu, ta dawo wata babbar budurwa mai aji. Pickup ɗin da ya saka na plain green kalar sojojin Amerika, a rubuta sunan shi ɓaro-ɓaro a gaban hular. Tafiya yake zuciyarsa na ƙara tsananta harbawa, yana jin kamar ba zai iso gare ta ba. Hawaye suka tarawa Wasimi ganin babu alamar shi a wajen. Sai ta sake rungume bangon wajen, har yanzu tana tsammanin bullowar nurin kalbinta. Wani ɗaukewa Wasimi ta yi na wucin gadi, ganin wani mutum mai matuƙar kyawun sura, ma'abocin dirin jiki mai ɗaukar hankali. Shi ba siriri ba, ba kuma mai ƙiba sosai ba. Jikin shi ɗan daidai yake mai burgewa da ɗaukar hankali. Ta zuba mai idanu gaba ɗaya tana kallo, shi kuma yana daɗa tunkaro ta da trolley ɗinsa janye a hannunsa, sai ‘yar jakar laptop ɗinsa da ya ratayo a kafaɗarsa. Dan daga takalmin shi take ƙare masa kallo har zuwa tsakar kanshi, tana mamakin rashin ɗago idanunsa da bai yi ba har yanzu. Ita dai ta san wannan gayan ko ma wane ne, to ya gama haɗuwa, sai kuma ta ɗan ja tsaki. Me yasa ma take kallon shi haka? A take kuma ta koma mamakin yadda ganin shi ya haddasa mata bugun zuciya mai tsanani. Take zuciyarta ta shiga gaya mata wannan yayanta ne. Sai ta ƙara tsare shi da ido har sai da zuciyarta ta tabbatar mata da haka ɗin ne. Daga nan Wasima bata iya daurewa ba, da yanayin sauri-sauri mai kama da gudu-gudu ta iso gabansa. Kamshin turarensa da ya bugo ta ya sa numfashinta sarƙewa. Ta fara nishi sama-sama da wani irin shauƙi, ta ɗago tana kallon yadda ya tsaya a gabanta, idanunsa na kallon ƙasa bai ɗago ba. Da kyar ta buɗe bakinta da ke rawa, da murya kuka ta ce, "Yayana." Bai san sanda ya ja wani numfashi ba, dan bai san ba zai iya daurewa ba sai da ya ji zazzakan muryarta a kunnensa, wanda ya sa jikinsa yin wani yar. Sanda ta faɗo kan ƙirjin shi ta rungume shi bata ma sani ba. Shi ma rungume ta yi ƙamƙam, ya matse ta sosai kamar wadda za su tsaga jikin junansu. Daɗa shigewa fafaɗan ƙirjinsa take tana ƙwaƙumarsa tana kukan murna, yayin da yake jin kamar ya maida ta cikinsa don murna. Sai sunsuna gefen wuyanta yake da fuskarta, yana jin kansa kamar a mafarki. Ba su iya ce ma juna komai ba. Ya zaro ta daga jikinsa a hankali gami da tallafo kyakkyawar fuskarta da hannayensa, zuciyarsa na wani irin bugawa, yana kallon yadda Wasimi ta dawo ta kyakkyawa sosai. Yadda ta ƙure shi da idanu haka shi ma yake binta da wani irin kallo. A zuciyar shi yana mai gode wa Allah da ya bashi wannan kyakkyawar halitta a matsayin abokiyar rayuwar shi. Murmushinsa mai tsada yayi, ganin wasu hawaye masu sanyi suna gangarowa a kuncinta. Ta sauke ajiyar zuciya jin ya kana naɗo ƙugunta da hannunsa, ya jawo ta kusa da shi, har zazzafan numfashinsu yana gamayya da na juna. Bai ko damu da wanda zai kalle su ba, ya ɗago haɓarta a hankali, ya cafe leɓenta yana mata zazzafar sumba. Wasime ta sandare a tsaye, idanunta a limshe, jin yadda wani abu kamar shock yake tsarga mata tun daga kanta, yana mata yawo har zuwa yatsun kafafunta. Da kyar ya zare bakinsa daga nata, yayin da hawa yake daɗa sauka a cikin idanunta kamar ruwan famfo. Sai fama ajiyar zuciya take. Ya zare fikaf ɗin da ke kansa ya saka mata a kanta, yana kallon yadda ta yi mata kyau, yana murmushi. Sai yanzu ya iya magana. "Kyakkyawata, na dawo." Ita ma bata san sanda bakinta ya furta, "Alhamdulillah ya Allah, ka ƙara girma, kuma, kuma, kuma ka ƙara kyau." Ya shafi gefen fuskarta, wanda ya sa ta limshe idanunta a bazata. "Ke ma kin zama kyakkyawa da ba za a iya misalta kyawunki ba, my lady." Ƙara rungume juna suka yi da wani irin shauƙi. Wannan karan sai da hankalin masu wucewa ta wajen yayo kansu. Ba zai iya misalta farin cikinsa ba da ya fara cin karo da fuskar kyakkyawar matar shi. Haka ma zuciyar Wasimi a cike take da fargaba, ga kuma ɗan banzan kishin ganinsa a haka, sai take jin kamar ya wuce ajinta. Da kyar suka sassauto da rungumar da suka yi ma juna.
Ta amshi jakar laptop ɗinsa, sannan ya riƙo hannunta suna tafiya. Suna isowa inda jama'a suke, sai ta ga kamar kowace mace a wajen kallon shi take. Take ya ga yanayinta ya sauya. Ya ɗan dafa kafaɗarta yana murmushi. Kafin ma ya buɗe baki ya magana, ya ga tana watsa wata budurwa harara da ta tsira mishi ido. Sai ya fasa magana ya murmushi kawai. Har suka isa wajen da su Anana suke, bai daina dariyarta a zuciyarsa ba. Tun daga nan mahaifiyarsa ce kawai ta iya kwato sa a hannunta. Suka rungume juna tana masa sannu da hanya, har da ruwan hawayenta. Inno na kamtin da ya iso wajen suka gaisa take hawaye, tuno da fuskar ɗanta marigayi Kasimu. Kowa na haba-haba da Tahir, idanunsa ya ja, dan tausayin da suka bashi, da kalaman godiya ga Allah da albarkar da suke ta kwarara mashi, masu tausa zuciya da sanya natsuwa. Ko minti 10 ba su yi a wajen ba, wani mutum sanye da yunifom ɗin sojoji da security driver na sojoji a bayan shi. Mutumin na zuwa ya sara mishi cike da girmamawa, kana ya amshi kayansa a arrival suka kai waje. Manya-manyan jakukuna ne da sun kai guda biyar, haka suka loda masa a bayan wata bakar mota mai numfashi. Shi da mahaifiyarsa ne suka shiga wannan motar. Duta bi ta kanannaɗe shi tana hawayen farin cikin dawowarsa lafiya. Shi kuma yana ta rarrashinta, don tana ganin shi yau sai mutuwar mahaifin shi ta dawo mata sabuwa. Tana jin ina ma mijinta yana nan a raye, ya ga Tahir ɗinsa. Ta tabbata farin cikinsa ba zai misaltu ba, da yadda zai ta alfahari da shi. Har suka iso gida Tahir na rungume da ita, santa da tausayinta gaba ɗaya ya gama rufe shi. Wasimi da Anana ko suka bi ɗaya motar da ta zo da su. Don a cikin mota Anana ta soma nusar da ita abubuwan da ya dace ta soma yi. Masha Allah, Tahir, muna maka barka da dawowa gida. Abokan hira. Anya da wannan gagarumin biki da Momi ta yi, sai zai samu biyan bukatarsa kuwa? Idan da yana kokwanton auren Tahir da Wasimi, to yanzu dai Momi ta bayyana wa duniya. Ya sai zai karke da iyayensa? Yanzu ne fa gwagwarmaya za ta fara. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.